Turƙashi. Masu saurare, barka da wannan lokaci, kuma sannan marabanmu da sake jimirin kasancewa da mu a wani sabon shirin namu a cikin labaran namu na safiya, tare da mu a cikin tashar mai albarka mai suna Malakasa TV, tashar al'umma. To, a cikin labaran namu ne, masu saurare, za ku ji cewa gwamnatin jihar Kano ta fito fili tana wato dai mai bawa Nuhu Ribadu haƙuri sakamakon yadda ta gano ba sa hannunsa a game da wato dai al'amarin rikicin siyasar jihar Kano, tun bayan da Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya sauke Alhaji Aminu Ado Bayero, wato dai mai murabus a kan kujerar sarautar jihar Kano. Sannan fa wato dai Alhaji Aminu Ado Bayero ya so fa ya tada ƙura, amma sai dai fa yanzu tabbas fa Injiniya Abba Kabir Yusuf da shi da wato dai fa mataimakinsa, wato dai fa Kamar Abdulsalamu, suna wato dai masu miƙo gaisuwa da kuma dai ban haƙuri zuwa Nuhu Ribadu, domin sun gano cewa a daidai yanzu ba sa hannunsa a wannan al'amari. Masu saurare, kafin kai tsaye mu tsunduma zuwa wannan rahotanni, za mu so fa idan ya kasance wannan shine fa kenan farkon wannan ku tashi da farkon mai albarka, za mu so ku yi subscribing da kuma yin alamar sanarwa fa kamar haka. To madalla, yanzu kuma rahotannin za su fara. Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabiru Yusufa ta fito fili tana mai bawa wato dai Nuhu Ribadu haƙuri sakamakon a baya sun yi tunanin cewa akwai sa hannunsa a cikin rikicin siyasar a cikin rikicin sarautar jihar Kano. Tun bayan da Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya soke Alhaji Aminu Ado Bayero, to fa an zo fa ta da rikici, amma sai dai fa Allah ya kiyaye, Allah ya kare daidai wannan lokaci. Amma fa Injiniya Abba Kabiru Yusuf da shi da wato dai mataimakinsa, wato dai fa kamar Abdulsalamu, sun miƙo gaisuwa da kuma dai ban haƙuri zuwa Nuhu Ribadu sakamakon yadda suka gano cewa ba sa hannunsa al'amarin sarautar jihar Kano. Masu saurare, fatan kun ji an kasance da wannan sabon shirin namu a cikin wannan labaran namu na safiya. Sai mu kasance da ku a wani shirin namu na gaba cikin labaran namu na hantsi. Masu saurare, fatan kun ji daɗin kasancewa da mu. Masu saurare, amma ba kafin mu sallama, za mu so fa idan fa baya baka subscribing ba, za mu so daidai wannan lokaci, masu saurare, ka subscribing, kai share, kai comment da kuma yana like kan bidiyon namu. Sannan kuma saurare, kai subscribing duka. Masu saurare, mu huta lafiya. Salamu da alkhairansa, amin summa amin.